Wayannan mutanen da kuke gani, Ibn Taymiyyah ya fi annabi a wurin su. Mun sha gaya muku, kuna ganin kamar muna faɗa ne saboda son zuciya. Duk wani bawahabi almajirin Ibn Taymiyyah, duk wani bawahabi almajirin Abdul Wahhab, wallahi alazim Ibn Taymiyyah ya fi annabi a wurin su. Sun fi ganin girman Ibn Taymiyyah akan girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina mai tabbatar muku, akwai wani balarabe da aka tambaye shi shin annabi na kuskure, yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana kuskure. Sai aka tambaye shi shin Ibn Taymiyyah yana kuskure, yace wallahi shi bai taba ganin kuskuren Ibn Taymiyyah ba. Muna gaya muku, sun fi ganin girman annabi a wurinku, a wurin su, akan sun fi ganin girman Ibn Taymiyyah akan annabi Muhammadu. Bari ni mai baro ta in tabbatar muku da ainihin haka. Yanzu zan sanya muku ga waɗansu Larabawa nan almajiran Ibn Taymiyyah, za ku ji wani daga cikin su yana cewa bayan annabi inda akwai annabi to zai zama Abubakar ne. Wani daga cikin su ya ce bayan annabi in akwai wanda zai zama Abubakar annabi zai zama Umar ne. Wani daga cikin su ya ce ai bayan annabi in akwai wani wanda zai zama annabi shine Ibn Taymiyyah, shine Ibn Taymiyyah. Bai ce Imamu Hassan ba, bai ce Imamu Husainu ba, bai ce Imamu Ali ba, a'a sai ya ce Ibn Taymiyyah. Muna tabbatar muku wallahi sun mai da Ibn Taymiyyah matsayin yawo matsayin manzon Allah. Amma bari sanya muku kuji.
لو كان نبي بعد لكان أبا بكر.
قال النبي لو كان بعد نبيا لكان عمر.
لو كان نبي بعد رسول الله والصحابة لكان ابن تيمية.
لو كان نبي بعد لكان.
To kun ji abin da ya ce ko?
قال النبي لو كان بعد لو كان بعد نبيا لكان عمر.
لو كان نبيا لو كان نبي ba da Rasulillah lakana Ibn Taymiyyah. Da za a samu wani annabi bayan annabi to da Ibn Taymiyyah shine annabi. Mun gaya muku sun fi ganin matsayin Ibn Taymiyyah akan annabi Muhammadu. Zaka samu wahabiya wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja falam yazurni faqad jafani, duk wanda ya aikin haji bai ziyarce ni ba yayi mun wauta. Wahabiya wannan sun ce kada a je a ziyarci Ibn Taymiyyah, aka a je a ziyarci manzon Allah. Ibn Taymiyyah shi ya koya musu har littafi guda yi Ibn Taymiyyah yana ma Imam al-Akana'i raddi, sunan littafin Kitabun Raddi alal Akana'i Qadil Malikiya. Ibn Taymiyyah ya buɗe baki ya ce itiyanu masjidin nabi li ajlil qabr laysa bi da'a, ka tafi masallacin annabi dan ka ziyarci kabarin manzon Allah aikin banza ne, ba da'a ba ne. Wannan koyarwa ce ta Ibn Taymiyyah. Amma sannan wahabiya wannan, amma shi Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafin gashi nan al-Uqud Durriya, kun ga matsayin shi matsayin annabi kenan. Kun ga littafin, a cikin littafin nan sai Abdulhadi ya ce qib in marrata bi qasiyuna ala sara fihi darikun alimin mutafarridu. Lallai ilalla in kun je Qasiyuna, kun je makabartar Qal'a, to kada ku wuce. A cikin wannan makabartan akwai kabarin wanda duk duniya babu irinsa, ku je ku ziyarce shi. Ibn, ku je ku ziyarci kabarin menene? Kabarin Ibn Taymiyyah. Kun ga anan sun nuna cewa lallai ilalla Ibn Taymiyyah ya fi me? Ya fi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hatta Ibn Taymiyyah yakan faɗa cikin haƙƙin manzala sallam, Ibn Taymiyyah yana cewa idan ka je kai ma idza sallamta alal nabi, in kama manzon Allah sallama a cikin kabarinsa a Madina, idan ka ji an amsa maka a cikin wannan kabarin, to ka sani fa inna shaytana radda salama alaika, shaiɗan ne ya dawo maka da sallama ba annabi Muhammad ba. Bayan annabi yana cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi fa arudda alaihi salam, babu wanda zai mun sallama ni annabi face Allah ya dawo min da ruhi na na mai da sallama. Amma Ibn Taymiyyah ya ce idan ka ji an amsa maka a cikin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shaiɗan ne ya amsa maka. Ina so in ƙara tabbatar muku sun hana a yi tawassuli da annabi Muhammadu, sun hana a yi tawassuli da addinin motsi da wannan abu, sun hana a yi tawassuli da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Amma ga Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafin, wafil jadbi nastasqil gamama bi wajhihi fa nusbihu fi raudi kanadihi musqabi. Idan muka shiga cikin fari, rashin abinci, sai mu zo mu tawassuli da fuskan Ibn Taymiyyah, sai mu waye gari cikin dausayi, abinci ya menene, abinci ya samu. Muna tabbatar muku da waɗannan mutanen makiya manzo Allah ne. Amma bari in ƙara muku plane ku ji, ku tabbatar da abin da shi wannan wa'innan jahilan Laraba suke tabbatarwa. Da wani ɗaya daga cikin su ya ce inda akwai annabi bayan annabi Muhammadu sai na Abubakar ne. Ɗaya ya ce inda akwai annabi bayan manzon Allah Sayyidina Umar ne. Ɗayan kuma ya ce wai da akwai annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam Ibn Taymiyyah ne. Bari ku ji, bari ku ji.
لو كان نبي بعد رسول الله والصحابة لكان ابن تيمية.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
إنها المخدرات.
لو كان نبي بعد لكان أبا بكر.
قال النبي لو كان بعد نبيا لكان عمر.
لو كان نبي بعد رسول الله والصحابة لكان ابن تيمية.
إنها المخدرات.
To law kana nabi, da akwai annabi bayan annabi, to da Ibnu Taymiyya ne. To mun gaya muku matsayin Ibnu Taymiyya, suna ganin shi kamar matsayin Allah ne ma. Eh, suna ɗaukar shi matsayin Allah su ne, sannan suna ɗaukar Ibnu Taymiyya matsayin annabin su ne. Bari ku ji abin da ke tabbatar mana da haka. Domin me? Duk makami wala futuhum min guyubi ilahihi. Abdulhadi ya shaka a cikin littafin na Wahabiyanci ya ce wala futuhum min guyubi ilahi, Ibnu Taymiyya ya san gaibu, yana da fatahin gaibu, ya san gaibu. Sun ce annabi bai san gaibu ba, amma ga Ibnu Taymiyya sun tabbatar mai da ainihin gaibu. Eh, a ƙarshe ma a cikin littafin nan suka ce wa ayanta mawjudan ta ala sifatu, Ibnu Taymiyya kaga Allah wanda ainihin siffofinsa suka ɗaukaka. Wa sha hatta mahbuban, kaga annabi Muhammadu bi ainil basirati, da idanu na basira, idanu na idan ido dan ma ka fahimta suna nufin ya ga Allah, ya ga manzon Allah. Su suke cewa ba a ganin manzon Allah ya kazatan, ba a ganin manzon Allah karara, amma gashi a cikin littafin da sun tabbatar da cewa ainihin Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Sun ba shi matsayi ne ma na Allah kawai. Yanzu a cikin littafin nan gashi inda suka ce wasa ka kuburan jawaratuhu minar rida ta tatturabi sahabu afwin musjamu. Ibn Taymiyya a makabartar da yake, duk wanda suke kwance a wurin shi yake shayar da su rahama. Gashi nan wasa ka kuburan jawaratu. Wallahi littafi ne na yan izala, ba yan ɗariƙa suke wannan littafin ba, littafi ne na Wahabiyawa. Wasa ka kuburan, Ibn Taymiyya shi ke shayar da kabarbara, jawaratu suka makwabce shi, minar rida, yana shayar da su yaddar Allah a cikin kabarin. Ku ji fa, ku ji wannan kafirci da wannan ƙarya. Sannan lisiwawu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alai mimma yulzamu. Annabi ya hana in ka shiga cikin bala'i ka yaga riganka ko ka yaga aljunka ko kamar kanka, amma gashi Abdulhadi ya ce Ibnu Taymiyya mutuwarsa dole ne a yi haka, kuma sai da aka yi haka. Annabi ya hana abu suka yi. Gashi lisiwawu tashqiqul juyubi, wani annabi bai kama wani Ibnu Taymiyya bai kamata in ka shiga fushi ka yaga aljihunka ba. Wa inna ma shaqqul juyubi, amma yaga aljihu alaihi mimma yalzumu, kai wajibi ne ai ma Ibnu Taymiyya. Annabi ya hana, gashi Abdul Hadi ya ce amma Ibnu Taymiyya, kuma sun ma Ibnu Taymiyya. Sannan bakati sama'u alaihi yawma firaqihi asfan waja algais wal amdaru. Wai ranan da Ibnu Taymiyya ya mutu sai da sama ta kuka asifan saboda tsabagen baƙin ciki. Waja algais wal amdaru, sai da ruwan sama ya zo ta'aziya, sai da girgije ya zo ta'aziya. Eh, sai da girgije ya zo ta'aziya. Bayan lokacin da Ibrahimul Ma'azzam ya rasu, dan Mariyatul Qibtiyya, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ci sa'a a ranan rana ta yi kusufi. Sai mutane suke ta cewa ka gani rana ma ta san husufin dan ma'aiki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara al'umma ya ce kai ku sani, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yaksifani li mauti ahadin wala li hayati fa iza ra'aytum zalika fazkurullah. Lalle ku sani inna shamsa wal qamara, lalle rana da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi ne daga ayoyin Allah, la yaksifani li mauti ahadin, ba sa yin kusufi dan mutuwan wani, wala li hayatihi, ko dan rayuwarsa, fa iza ra'aytum zalika, in kun ga haka, fazkurullaha, ku ta zikirin Allah. Amma Ibnu Taymiyya an ce saboda mutuwarsa a ranan sai da rana ta yi kusufi, kai ba ma kusufi ba, kuka ta yi. Bakatis sama'u ala yau firaqihi, ranan mutuwar Ibnu Taymiyya sai da sama ta yi kuka. Sannan har ila yau sun ce wa Ibnu Taymiyya mazaunin Ibnu Taymiyya mazauni ne inda Allah yake zaune, a nan Ibnu Taymiyya zai zauna a al'arshi kenan. Ga Ibnu Taymiyya ga Allah. Wa huwa fi jiwarillahi ashrafi manzilin wallahu ar'abu bil ibadi wa arhamu yabki lahu sab'u dawabi wa sa'yuhu wal hijru wal baitul atiq wa zamzamu. Sannan a ainihin Ibnu Taymiyya yanzu hakan nan ga kujerarsa ga al'arshin Allah, shi makwabcin Allah ne. Gashi a cikin littafin ku Ibnu Taymiyya makwabcin Allah ne, shi ko yana tare da Allah, ma'ana wurin masaukinsa inda Allah yake a nan Ibnu Taymiyya yake. Sannan yabki lahu sab'u dawafi wa sa'yuhu, dawafin nan da ake, dawafin nan guda bakwai in ka je hajji ko umara, dukkan su suna ma Ibnu Taymiyya ainihin kuka lokacin da ya mutu. Wal hijiru, kai hatta al hijrul aswad ko hajrul aswad sai da ya kuka saboda mutuwar Ibnu Taymiyya. Wal baitul atiqu, kai hatta baitul atiqu, ɗakin kama, ita ma sai da ta kuka. Wa zamzam, kai rijiyar Zamzam ma sai da ta kuka mutuwar Ibnu Taymiyya. Ina so ku gane wannan abin da suke nuna wa Ibnu Taymiyya ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabki lahu, tabki alaihi jawami'un wa majami'un wa manaqibun wa maratibun tatahaddamu. Tabki lahu, tabki alaihi, tana kuka akan Ibnu Taymiyya, jawami'un wa majami'un, duk wani matattara da ake zama na musulmai da na kiristoci, bayan Ibnu Taymiyya ya mutu sai da ta kuka.
Wa manaqibun wa maratibun tatahaddamu. Tunda Ibn Taymiyyah ya mutu shikenan wata daraja da alfarma da Allah ke halitta a duniya ta rushe, babu ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan fa shine Ibn Taymiyyah, wannan shine Ibn Taymiyyah yadda ake kuranta shi, ake bashi matsayin da ya wuce matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'atu ulumul awwalina ma'a tuqa ila alwar'i shafi alladhi sha'a hamduhu yadullu turabul qabri man ja'a za'iran ilaihi bi tibin fihi ya abaqu nidduhu ko nadduhu. Ibn Taymiyyah kabarinsa yana ba duk wanda ya je mai ziyara kyauta. Ba ma Ibn Taymiyyah daga cikin kabari, in ka je kabarinsa zai fito ya baka kyauta. Ibn Taymiyyah gashi, ya dullu turabul qabri man ja'a za'iran, duk wanda ya je ziyara wajen kabarin Ibn Taymiyyah zai bashi kyauta. A daga cikin kabarin zai miƙo mai kyauta. Ilaihi bi dibin fi ya baku naddu. Bayan sun hana aje a ziyarci manzon Allah, sun ce ziyarar manzon Allah biɗa ne, shirka ne, kar ka ziyarci manzon Allah, sun mai da kabarin manzon Allah gunki, amma gashi sun ce aje a ziyarci Ibn Taymiyyah. Kai wallahi barin ƙara maimaita muku kuji, wayannan mutanen sun mai da Ibn Taymiyyah matsayin shafi matsayin Allah. Barin maimaita muku kuji.
لو كان نبي بعد لكان أبا بكر.
قال النبي لو كان بعد نبيا لكان عمر.
لو كان نبي بعد رسول الله والصحابة لكان ابن تيمية.
إنها المخدرات.
To kun ji da ya faɗa, law kana nabiyyun ba'da sayyidina rasulillah lakana Ibn Taymiyyah. Da a ce akwai wani annabi bayan annabi, to da Ibn Taymiyyah shine annabi. Kun ga dai gashi a bakin Wahabiyawa, gashi a bakin Taimiyawa, sun ba Ibn Taymiyyah matsayin da ya wuce matsayin manzo Allah. Bari ma in tabbatar, mun ƙara tabbatar muku a cikin littafin Madarijus Salikin Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, inda suka tabbatar da Ibn Taymiyyah ya san gaibu. Ibn Taymiyyah ya san gaibu. In ji Abdul Hadi ya ce, in ji Abdulhadi ya ce, wa akhbarani gaira marratin bi umurin baɗina. Ibn Taymiyyah ya bani labari wani ba so ɗaya ba da abin da yake ilimin baɗini, abin da yake ɓoye, abin da ba wanda ya sani sai Allah, shine ilimi, shine baɗini, abin da gaibu ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ɗalibin Ibn Taymiyyah ke tabbatarwa, wa akhbarani gaira marratin bi umurin baɗina. Ibn Taymiyyah ba so ɗaya ba ya bani labari da abin da yake ɓoye, da abin da ya zama gaibu ne ba wanda ya sani sai Allah. Ibn Taymiyyah na da awan sanin gaibu, in ba dai ya zama boka, in ma kuma ya zama ainihin da muna gaya muku aqida shi ba aqida bace ta musulmai. Taktasu bi, abin da yake tattare da ni ba wanda ya sani daga ni sai Allah, amma ina zuwa Ibn Taymiyyah zai fara ce min ka ci abu kaza, ka aikata abu kaza, a zuciyarka kana tunanin abu kaza. Ibn Taymiyyah ya san zuciyar Allah, amma kun ya san zuciyar al'umma, amma ku kun ce manzo Allah bai san gaibu ba. To ga Ibn Taymiyyah nan a cikin littafin malaman ku ne muke zakula muke baku karatu, gashi suna tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah ya san gaibu. Mimma azamtu alaihi wa lam yantiq bihi lisani. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce abin da ne niyan aikatawa fa, amma ban ma furta ba, amma Ibn Taymiyyah zai faɗa min abin da ke cikin zuciyata. Wannan ba gaibu ba ne? Ibn Taymiyyah ya san gaibu. Wa akhbarani bi ba'di hawadis kibar, ya bani labari inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn Taymiyyah ya bani labari bi ba'di hawadis kibarin, wasu abubuwa da suka faru da suke faruwa manya manya fil mustaqbal, yace nan da kwana kaza abu kaza zai faru, kuma sai kaga abin ya faru. Wannan ba gaibu ba ne kuke cewa annabi bai san gaibu ba, amma ga Ibn Taymiyyah san gaibu. Ya ku Wahabiyawa makiya manzo Allah, gashi na cikin littafin ku ba ku karatu ne. Walam yu'ayyin awqatiha, kuma annabi bai faɗa ga kuma Ibn Taymiyyah bai faɗa ga lokacin da abin zai faru ba, amma wallahi in ya gaya min na tsaya kamun lokacin sai na ga abin ya faru. Ibn Taymiyyah ya san gaibu. Sai ya ce wa qad ra'aytu ba'daha wa ana antaziru baqiyataha. Hakika duk abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa min na ga waɗansu sun faru bayan ya faɗa min, sannan kuma nakan jira faruwan sauran. Sanda yake ba da labari yakan jira lalle sauran ma za su faru. Saboda haka Ibn Taymiyyah a wurin ku ya fi Allah, ya fi manzo Allah, shine Allahn ku. Ibn Taymiyyah shine manzon ku. Saboda haka haka za mu ta fito da ƙara ku ya ku su bai ku duba ku gani. Wannan bawan Allah cewa wai bayan annabi da za a samu wani annabi bayan annabin da Ibn Taymiyyah, duk ga sahabban annabi manya, duk ga ainihin jikokin annabi, ga Sayyidina Ali, ga Sayyidina Al-Hasanu, ga Sayyidina Al-Husainu, ga sauran jikokin manzo Allah Ahlul Baiti, ga su Ibn Abbasin, duk ba su zama za su gaje manzo Allah ba sai Ibn Taymiyyah. A Ibn Taymiyyah kan ba zai zama ma ko da magajin annabi ba, malami ba mu yadda ba, lantana ya zama ma annabi mu. Ai ko da duk an yanka mu, da duk an kashe mu, saboda ba a fara rena manzo Allah ba sai bayan samu Ibn Taymiyyah. Rena manzon Allah da cin mutuncin manzon Allah wallahi sai bayan Ibn Taymiyyah.
Duniya tana zaune lafiya lau. Ibnu Taymiyya, duk wannan hayaniyan da 'yan Boko Haramun da 'yan kidnapping da bala'in da ake ciki, duk Ibnu Taymiyya ne ya jefa ma ciki, domin duk almajiransa ne, domin duk shi ya ba da irin wa'annan fatawoyin da za ga musulmai sun zama 'yan ta'adda. Wallahi Ibnu Taymiyya ne. Saboda haka 'yan uwa, kun ji wannan bayani daga baki na, ku yi sharing, ku tura wa mutane su gane wa'annan mutanen makiya annabi ne. Ku gane da kyau, makiya annabi ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.